أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أتي قبل كراتم من سورة الأنعام، wannan aya da Allah subhanahu wataala yake faɗa a cikin ta, wa idza ja'atum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah. Allah yana cewa waɗannan mujrimai manyan gari wanda suke barna, wanda suke hana mutane bin Allah kuma suke yaƙi da annabawan Allah, Allah ya ce idan wata aya ta zo musu ta Qur'ani sai su ce qalu lan nu'min, sai su ce ba za mu imani ba hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah, har sai an zo mana da irin abin da aka ba wa annabawan Allah. Allah ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, Allah shi ya san inda yake saka manzancinsa da annabtarsa da saƙonsa. Sayusibu alladhina ajramu sagharun 'inda Allah. Allah ya ce da sannu wani kaskanci zai samu waɗannan mujirmai masu laifin nan a gurin Allah, wa azabun shadidun, kuma azaba mai tsanani za ta same su bima kanu yamkurun, saboda abin da suka kasance suna aikatawa na makirci. An ce wannan aya ta sauka ne lokacin da aka sako da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ayoyi, sai su Abu Jahil suka ce su ba za su imani da ayoyin nan ba, su ma sai an turo musu annan mala'iku, sai mala'ika Jibril ya zo su ma ya kawo musu aya kamar irin wanda aka sako manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani kuma kaulin malami aka ce sun ce ba za su imani da manzon Allah ba sai mala'iku sun zo sun gaskata su, amma na farkon shi ya fi bayyana. An ce kuma akwai Walid bin Mughira, shi kuma yake cewa ba zai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ya ce a shekaru ya fi manzon Allah shekaru, kuma ya fi manzon Allah kuɗi, ya fi shi kuma komai na duniya, saka ba zai ya zai mala'ika ya zo manzon Allah ce an zaɓe shi annabi, shi kuma ba a zaɓe shi ba. Ai idan annabta za a zaɓa, shi ya kamata a zaɓa a bashi. To dama ka suke wa manzanni izgili, sun riƙa nuna cewa tun da su fi su komai na duniya, ya za Allah ya zaɓe su, su bai zaɓe su ba. Wannan hasada ce da kuma zalunci. Akwai lokacin ma da suke cewa wannan Qur'anin bai kamata a ce manzon Allah aka sako ba, kamata a ce akwai wani mutumi wanda yake dan Makka ne kuma dan Taif, shi ya kamata a sako Qur'ani. Wa qalu la nuzila hadha al-Qur'anu ala rajulin min al-qaryatayn azim. Amma dai akan wannan mutumi aka sako da Qur'ani, wanda wannan mutum babban mutumi ne, mashhuri mutumin mutane, ya kai aka tsallake kowa da kowa aka ba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda izgili da suke yi da rashin girmama annabawan Allah subhanahu wataala, shine Allah ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalati. Allah shi ya san inda yake saka annabtarsa da saƙonsa, wanda Allah ya zaɓa shi yake ba, kamar yadda Allah yake ce Allahu yastafi min mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓa annabawansa da mursalansa a cikin mala'iku da kuma cikin mutane. Allah shi ya san wanda ya dace ya bashi wannan saƙo, kuma shi ya san wanda ya zaɓa da wannan saƙo. Akwai asar na Ibn Mas'ud, Allah ya ƙara da a gare shi, yake cewa Allah ya kalli zuciyar halitta gabaki ɗaya, kalli zuciyoyinsu, sai gaba zuciyar da tafi tsarki kamar ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai zaɓa Annabi Muhammad ya zama fiyayyen halitta da zuciyar annabawa. Sannan Allah ya ƙara kallon zuciyar halittu gabaki ɗaya, sai ga zuciyoyin da suka fi tsarki bayan zuciyoyin annabawa sai zuciyoyin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya zaɓe su suka zama sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka tsarkin zuciyar mutum Allah ya sani tun asali, shi na Allah ke zaɓarsa ya bashi annabta ko ya bashi kusanci zuwa gare shi, ba wai wani abu ne na duniya da mutum zai ce yana da kaza me yasa ba bashi kaza ba. Allah ce waɗannan wanda suke yin wannan girman kan, suke takabburi, suke wannan laifi ga annaba, Allah ce sayusibul ladina ajramu sagharu inda Allah, kaskanci zai same su a gurin Allah ranar alkiyama, kuma tun daga duniya ma za su ga wannan kaskancin, za su kaskanta, saboda Allah ya ce annabawa wa inna jundana lahumul ghalibun, cewa rundunar mu ta annaba ita ce lalle za ta yi nasara. Kuma yake ga kafiran Makka sai yuzamul jam'u wa yawalluna dubur, cewa wannan taro nasu za a karya shi kuma za su gudu, za su juya baya. Saboda haka Allah yake cewa za su ga kaskanci tun a duniya, kuma a lahira ma inda Allah za su ga wannan kaskanci din.
Wa azabun shadidun, kuma za su ga azaba, za su haɗu da azaba mai tsanani ranar alkiyama, bima kanu yamkurun, saboda wannan makirci da suka kasance su ne annabawa. Wannan makirci ne ba na yaƙi ba, wannan makirci ne na ɓace da baki da kuma yarfe da kuma nuna cewa mutum bai isa ba. Sai ya cewa to me wannan ya wa idza ra'auka, wanda Allah yake ba, wa idza ra'auka in yattakhizunaka illa huzu'an hadha alladhi ba'atha Allahu rasula. Idan sun ganka ya Rasulullahi, sai su riƙa ɗaukan ka babu girmamawa, ba daraja, suna yin izgili, sace yanzu wannan ne wanda Allah ya aiko shi, me yasa ba zaɓi wanda daga cikin mu ba, me yafi mu da za a bashi annabta mu ba ba mu ba? Haka suke annabawa izgili da kuma rashin girmama idan suka gansu. To kuma gashi ta kai ta kawo su fito fili suna cewa ba za ma su imani ba su, me yasa ba aiko musu wannan mala'ikun ba, a aiko mala'ikun su ma su gaya musu kamar yadda aka gaya wa annabawa. Na'am.
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
Allah ya ce shari'a hannun Allah take, kuma wanda Allah yake so shiryar da shi, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam, wanda Allah yake so ya shirye shi sai ya fada da kirjinsa da hasken musulunci, ya karɓi musulunci, Allah ya masa sababi da dalilai, kuma Allah ya jefa shari'a a zuciyarsa. Wa man yurid an yudillahu, wanda kuma Allah yake so ya batar da shi, ya ja'al sadrahu dayyqan haraja, sai sa kirjinsa ya zama a cikin kunci matsatse, ka annama yas'adu fi sama, kamar yana hawa sama. Kazalika yaj'alu Allahu rijsa 'ala alladhina la yu'minun, haka ne Allah yake sa dauda ta rashin imani a cikin zukatun wanda ba su yi imani ba. Wanda Allah yake so shirye shi, sai Allah ya jefa haske a cikin zuciyarsa, sai kaga mutum ya fahimci gaskiya, ya so Allah subhanahu wataala, ya so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musulunci ya zo masa da sauƙi, kuma yana son Allah. Duk wanda kaga za iya musulunta, zaka ji ta farko zai ci Allah ne ya jefa masa wani abu, sai ji fahimtar musulunci ta zo masa. Kamar inda ake faɗa kisa sai na Umar, Allah ya kare da a gare shi, lokacin da musulunci ya zo masa, an ce yana bacci, imani ya zo ya shiga ta cikin hancin sai shaƙe shi, shikenan sai tashi ji da imani ya zo masa. To mutane da yawa da suke shiga musulunci, wato Allah ne yake jefa wani abu a cikin zuciyarsu, sai kaga zuciyar mutum wato ta karɓi musulunci nan da ya mata daidai, kuma ta ji hasken imani a zuciyarsa. Shari'a ta Allah ce yana ba da ita ga wanda ya ga dama. Wanda kuma Allah baya son ya shirye shi, wanda Allah yake nufin batar da shi, sai Allah ya sa kirjinsa ya zama cikin kunci matsatse, wato ya ji baya son imanin, baya son musulunci, baya son gaskiya, ya ji ma a taƙaice kin musulunci ma yake, ina ma zai iya ƙarar da musulunci gabaki ɗaya. Zuciyarsa ta zama tana kin musulunci sosai a cikin kunci da damuwa. Akwai daga sun ji an faɗi musulunci sai su riƙa ganin addini ne na ta'addanci, addini na halaka mutane, addini ne mara kyau, wanda kuma waɗannan wanda aka nuna musu hoton musulunci, aka shawwaha surar musulunci a gurinsu, kamar yadda ake ta yanzu a jaridun Turai da ƙasashen kafirai, a rinka nuna addinin musulunci addini na matsawa mutane, addini na ta'addanci, addini na kashe mutane. Duk wannan ɓarnar da ake yi, kuna ganin yanzu abin da yake faruwa, ana kashe musulmi, amma sai a je a rinka juya zancen ana cewa kiristoci ake kashewa. Bayan ko cikin azumin nan an je an samu masallaci an kashe wato mutane wajen guda 50, amma sai a rinka amfani da wannan damar ana cewa wai kiristoci ake kashewa a Najeriya, bayan hakikatan musulmai ake kashewa, wanda kuma akwai hannun ƙasashen waje wanda suke saka wannan abu. To wanda Allah bai niyya shirya sa ba, duk sai kaga irin wannan abubuwan yake samu na ƙin musulunci, sai zuciyarsa da ƙin musulunci ƙirjin sai ya kunci, ya zama wato ya takure, ka annama yas'adu fi sama, kamar wato yana hawa sama ne. Yas'adu fi sama ɗin nan akwai magana guda uku da aka yi. Malaman farko suna cewa kamar a ce mutum ne yanzu a ce sai ka tashi ka hau sama baka da fuka-fuki, to kaga mutum zai zama cikin takuruwa, abu ne kake so kai shi kuma ba za ka iya shi ba, za ka yi ta wahala. Amma malamai na baya suka ce abin da ake nufi kamar yadda wanda yake hawa kan tudu, kamar a ce mutum ne zai hau kan dutse, kaga idan kana hawa dutse za ka yi ta nishi, za ka yi ta nishi, haka zo ka gaji, ka fara numfashi, ka ji numfashin ka je ka yana matsewa, da ƙyar kake hawa, har da ƙarshe ma mutum ya kasa hawa ya tsaya, kamar a ce mutum ya hau kan goron dutse yanzu. To kaga idan kana hawa zuciyarka za ta riƙa bugawa, za ka ji numfashin ka yana ɗaukewa, za ka ji ƙirjin ka yana matsewa. To haka wanda ba su imani da Allah ba suke ji ƙirjin su a matsayi a takure, numfashin su yana ɗaukewa, kamar mutum ne wanda yake hawa sama ko mutum da yake hawa kan bene, da sauri da sauri za ka ji yana ta nishi, numfashin yana ɗaukewa. Haka aka ce ka annama yas'adu fi sama, kamar yana hawa sama ne. Kadhalika yaj'alu Allahu rijsa 'ala alladhina la yu'minun, haka Allah yake sa wato dauɗa ta kafirci a ƙirjin Waɗanda ba su yi imani ba, ƙirjin nasu ya matsi kuma ba sa nufin gaskiya. Dama kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yuridillahu bi khairin yufaqihu fi din, wanda Allah yake nufin sa da addini sai ya fahimtar da shi addini. To haka shi ma musulunci, wanda Allah yake nufin sa da imani sai Allah ya buɗe ƙirjinsa. Kamar yadda muka sani, shari'a ta Allah ce, ba wai bayanin da za a yi mutum ba ne ko abin da za a bayyana masa, sai Allah ya nufa mutum sai ya jefa wannan imani a zuciyarsa, sai mutum ya ji ya karɓa. Kamar yadda Allah yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idnillah, ba wata rai da za ta yi imani ta karɓi musuluncin nan sai da izinin Allah, sai dan Allah ne ya shigar da ita wannan musulunci. To afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin? Kai za ka matsa wa mutane, ka takura musu, ka ce sai sun karɓi imani sun zama mu'minai? Ba za ka iya matsa musu ba. Ba wanda zai shiga musulunci sai wanda Allah ya yarda shi musulunci. Wata aljanna ce, wata fada ce, wata falala ce ta Allah. Kullum yana yarda wanda yake so ya shigo ciki, wanda kuma Allah ya san sa ake kore shi.
وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون.
Wa hadha siratu rabbika mustaqima, wannan shine tafarkin Ubangijinka madaidaici. Wannan bayanin da aka yi cewa shari'a ta Allah ce, kuma bata Allah yana batar da wanda ya ga dama. To wannan shine tafarkin Ubangijinka madaidaici, wanda shine gaskiya kuma shine daidai. Allah ya ce qad fassalna al-ayat, hakika mun rarrabe ayoyi, liqaumin yadhakkarun, ga mutane da suke tintintini. Wannan duk bayani da Allah ya mana, mai hankali zai gane cewa shari'a hannun Allah take, a bata kuma Allah yana batar da wanda ya ga dama. Saboda haka sai mutum ya ta addu'a Allah ya dace da shi, ya sa shi a hanya madaidaiciya ta da shari'ar a gurin Allah take. Na'am.
لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون.
Allah ya ce waɗannan wanda Allah ya shirye su, lahum daru salami inda rabbihim, gare su gidan aminci yake, gidan tsira a gurin ubangijinsu, wa huwa waliyuhum, Allah kuma shine ubangidansu, shine majibincin lamarin su, bima kanu ya'malun, saboda abubuwan da suka kasance suna aikatawa a duniya na alkhairi. Darus salam shine aljanna, gidan aminci, gidan tsira, gidan kuɓuta daga dukkan wahalhalun duniya. Lokacin da mutum ya shiga aljanna, wahalarsa ta ƙare, ta ƙare, wato ba abin da zai ji wanda zai takura masa. Hasili mummunan zance ma da zai bata maka rai ba za ka ji shi ba. Shine Allah ya cewa la yasma'una fiha lagwan, ba sa jin yasasshen zance, wala kizzaba, ballantana ƙarya. Idan ka shiga aljanna ba wanda zai bata maka rai, kamar da Allah yake cewa huɗu ila tayyib min alqawl, aka shiryar da su zuwa zance mai daɗi. Saboda kaga akwai zaka samu mutum a cikin duniyar nan ya samu dukkan ni'ima ta duniya da yake buƙata, amma yana zaune sai a gaya mai magana sai mai ciwo ta bata masa rai. To saboda haka aljanna ba za ka ji mummunan zance ba, saboda cika aminci, ballantana ka ga abin da zai bata maka rai ko ka ga abin da zai taɓa lafiyarka ko jin daɗin ka. Saboda addinin musulunci nan, Allah ce aljanna gidan aminci ne, mummunan zance ba za ka ji shi ba, ballantana ka gan shi a aikace. Kuma Allah subhanahu wataala shine assalam, shine aminci ga baki ɗaya, kuma gidan aljanna shine gidan salam. Kuma Allah dama ya gaya mana wallahu yad'u ila daris salam, Allah yana kiran ku ne zuwa gidan aljanna, gidan aminci. Saboda haka Allah subhanahu wataala ba so yake azabtar da bayinsa ba, so yake kowa shiga aljanna ya samu wannan rahama tasa. Duk wanda ya imani ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da darus salam, saboda Allah shine ubangidansu, majibincin lamarin su, saboda ayyukan da suka ce sun yi imani da bin Allah subhanahu wataala. Na'am.
ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم.
Allah ya ce wa yawma yahshuruhum jami'an, ranar da Allah zai tara su gaba ɗaya, mutane da aljanu, sai Allah ya ce ya ma'ashar jin, ya ku taron aljanu, qad istakthartum min al-ins, haƙiƙa kun batar da mutane da yawa a duniya. Wa qala awliya'uhum min al-ins, sai majibintan su, masoyansu daga cikin mutane wanda suka harka da aljanu a duniya, sai su ce rabbana samta ba'duna bi ba'din, ya Ubangiji sashi mu ya ji daɗi da shashi, mun yi mu'amala tsakanin mutane da aljanu, wa balagna ajalana allazi ajjalta lana, Allah kuma mun rizki ajalin mu, lokacin mu da kake ka kintata mana na mutuwar mu ko kuma tara mu da kai ranar alkiyama. Sai Allah ya ce qala naru maswakum, Wata jahannama ita ce mazaunin ku, khalidina fiha, kuna masu dawama a cikin ta, illa ma sha Allah, har zuwa sai lokacin da Allah ya so. Inna rabbaka hakimun alim, hakika Ubangijinka shine mai hikima ko mai cikakken ilimi ga halin bayansa. Wannan aya tana bayani ne alaƙar da take tsakanin mutane da aljanu wanda suka yi na saban Allah. Allah zai tara mutane da aljanu ranar alkiyama. Allah zai ce da aljanu kun batar da mutane da yawa a duniya, saboda kamar da Allah yake gaya mana, wa laqad adalla minkum jibillan kathira, shaytan ya fitar da mutane da yawa daga cikin mutane. To saboda haka Allah ya tara su, za a yi hukunci tsakanin mutane. Bayan hukunci da tsakanin mutane da mutane wanda ya cuci wani da wani tsakanin mutane, to akwai kuma hukunci da za a yi tsakanin mutane da aljanu, saboda yadda aljanu suka cuci mutane, ko kuma mutane da suka haɗa kai da aljanu suka yi tsafi ko suka bauta musu ko suka yi shirka, wanda aljanu suke musu abubuwa daban-daban da suke so na a cikin rayuwarsu, na fitar da mutane ko na cutar mutane ko na tsafi. To ranar alƙiyaman Allah ya tara su, za a ce mutane aljanu kun ɓatar da mutane da yawa. Sai mutane suka Ubangiji, ai mun ji daɗin juna ne, mun musu abin da suke so, su ma sun mana abin da muke so. Shi ne zaka abin da shaidanu suke so na kai da Allah. Idan mutum ya je gurin matsafi ko gurin shaidanu, sai gaji suna cewa sai dai a taka Qur'ani ko a yi fitsari akan Qur'ani ko a yi wani abu wanda ya karya ka'idojin addinin musulunci, ko kuma a girmama waɗannan aljanun, a yi musu abin da ake yi wa Allah na ibada, ko a yi musu sujada ko a yi musu bauta. To su aljanu suna jin daɗin wannan abin. To idan mutum ya musu wannan abin, su kuma sai su yi musu abin da yake so na buƙata na duniya, na karya wato ka'idojin rayuwa, ko su yi musu wani abu na ban mamaki, ko kuma su halaka wani, ko su kawo mai wata abu na cuta saboda wani abin da ya musu na karya ka'idojin Allah. Ko kuma su ce da mutum za su yi abin da yake so amma sai ya daina sallah kaza. Za ga mutum wani baya sallah asar gabaki ɗaya saboda aljanu sun saka mai kai sallah asar, ko kuma su ce masa sai dai ya riƙa yin sallah yana kallon yamma. Abubuwa ne na saɓon Allah da aljanu za su ƙaga mutum. To idan mutum ya musu wannan, su kuma sai su yi masa abin da yake so. To shine Allah ya wannan suke cewa da shashin mu ya ji daɗin shashi ya Ubangiji, to kuma gashi mun zo ajalin mu ya zo ka tara mu. To Allah ne sai tarkata su ya jefa su a cikin wuta da aljanu din da kuma wannan wanda suka yi mu'amala da su ta saɓon Allah. To a nan ne malamai suka ce mu'amala tsakanin mutane da aljanu ya take, mai hukuncinta a cikin addinin musulunci? Za ku ji an ce wani lokacin wani mutum ya auri aljana, ko kuma aljana a wani mutum, ko kuma a ce mutum yana da aljanu suna mu'amala da su, ko yana ganin aljanu sai masa, ya mu'amalar nan take? Da farko dai malamai su ce aure tsakanin mutum da aljani wato babu shi a cikin addinin musulunci, saboda Allah subhanahu wataala ya gaya mana ya ce min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya halitta muku mataye daga jikin ku saboda ku da su ku huta, kuma ya saka rahama da tausayi a tsakanin ku. Tsakanin mutum da aljani babu soyayya, babu wannan rahama, babu kuma wannan nutsuwa, saboda abin da baka ganin sa ba irin nau'i ba ne ba, kaga babu soyayya tsakanin ku, saka abin nan kuma babu nasal. Aure da ana yin sa ne dan a haihu. To kaga mutum yaushe za mutum ba zai iya auren mace aljanna ba, ko aljanna ta aure mutum su haihu. Kaga duk wannan sharadi da Allah ya shimfiɗa shi na aure babu shi tsakanin mutum da aljanna, saka babu wannan aure tsakanin mutum da aljanna na farko, kamar yadda malamai suke bayani. Sai kuma mu'amala da ake ta yau da kullum tsakanin mutum da aljanu, ya kamata mutum ya rinƙa yin mu'amala da aljanu. To akwai malaman da suka kafa hujja da wannan ayar, suka ce gashi Allah ya ce shashin mutane sun harka da shashin aljanu, kuma Allah ya tarkata su gabaki ɗaya ya jefa su wuta. Saboda haka baka da wani dalili da zaka yi mu'amala da aljani, ba irin halittar ka ba ne, ba halin ku ɗaya ba, kuma zai iya cutar ka, kuma yawancin su aljanu shaidanu ne. Akwai dai na gari amma mafi yawan shaidanu ne. Saka baka da wata alaka da zaka yi da aljani, in ji waɗannan malaman. Allah ce qala naru maswaakum, makoma ku wuta mutane da aljanu, saka duk ku tafi wuta. Saka suka ce saboda haka wannan ayar ta nuna haramcin mutum ya mu'amala da aljani ko da iri ce. Sai malamai na biyu da suka ce za a iya mu'amala tsakanin mutum da aljani idan mu'amalar bata zama ta saɓon Allah ba ce ba. Misalin wannan kamar hadisin da aka rawaito na Abu Hurairah, Allah ya ƙara da gare shi, cewa an tara dabino na zakka a gurinsa da kayan zakka. Da daddare sai shaiɗan ya zo yana yi masa sata wannan dabino, sai kama shi. Da ya kama shi sai ce dan Allah ka sake ni, ya ta mai magiya saboda ya ce sai ya kashe gurin manzon Allah. To sai ya ƙyale shi. Da safe sai gurin manzon Allah ya rasu, sai manzon Allah ya ce masa wannan mutumin naka ya kai da shi da dare? Ya ce ai ta mai magiya na sake shi. Ya ce zai dawo. Rana ta biyu sai wannan shaiɗan ya ƙara zuwa yana sata wannan kayan zakka, sai ya ƙara riƙe shi, ce sai ya kashe gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce masa magiya, ya ce ya ƙyale shi ba zai dawo ba. Ya ƙara ƙyale shi. Da ya zo gurin manzon Allah, sai manzon Allah ya ce ya kuka da shi? Ya ce ya taimaka magiya na sake shi. Sai manzon Allah ya ce zai ƙara dawowa.
To na ukun da ya dawo ya kama shi, sai ce san ba zai ƙyale shi, sai ya kashi gurin manzo Allah. Ya magi, ya magi, ya ce ba zai ƙyale shi ba. To sai wannan shaiɗani ya ce masa, ka ƙyale, zan koya maka wani abu a cikin Qur'ani wanda zai maka amfani. Yace menene? Yace ina gaya maka ayatul kursi ce, idan mutum ya karanta ta idan zai bacci, to Allah zai sa masa mai gadi wanda ba aljanna da sai cuce shi har gari ya waye, inda mutum ya karanta ayatul kursi. Wannan shaidani ya ga Abu Hurairah, to da ya ga masa wannan sai ya ƙyale shi. Da ya je gurin manzo Allah da safe, manzo ce ya kuke da wannan? Sai ce ya Rasulullahi, na kama shi zan kawo shi, sai ce zai gaya mu wata ayatul Qur'ani wadda ta yi min amfani. Ya gaya mu ayatul kursi, duk wanda ya karanta ta idan zai bacci, Allah zai sa masa mala'ikan da zai kiyaye shi, dan ba zai cuce shi ba ko aljani. Sai manzo Allah ya ce sadaqaka huwa kadhub, gaskiya ne wannan abin da ya faɗa, amma makareci ne, yau da yayi gaskiya. To saka sai malamai suka ce to tunda gashi an yi alaka da Abu Huraira da wannan aljani a cikin wannan, to idan ya kasance mu'amala ce ba ta saban Allah ba tsakanin mutum da aljani kamar yadda aka yi da Abu Huraira ɗin nan, to mutum za a iya yin ta ya kasance abu ne na ilimi, saboda aljanu sun daɗe a duniya, ko abu na magani wanda zai yi matuƙar ba a kawo saban Allah a ciki ba. Saboda in dai ba saban Allah ba ne ba, abu kamar yadda aka yi da Abu Hurairah ɗin nan, ya zo ya bashi ilimi wanda manzo Allah ya ce ilimin ma gaskiya ne kuma hadisi sahihi ne. Saboda in ya kasance irin wannan mu'amala ce wanda Allah ya hore mutum zai da aljanu, babu saban Allah, babu kare ka'idojin addinin musulunci, to mutum zai iya mu'amala da aljanu. Suka ce mu'amala da aljanu kamar mu'amala ne da sauran halittu na Allah subhanahu wataala, in dai ba saban Allah za ku yi ba, to babu laifi a cikin wannan. To saka wannan shine bayanin da aka yi. Amma in dai mu'amala tsakanin mutum da aljanu ta kasance ko za a cutar da wani ne, ko za a yi wani tsafi, ko a cutar da lafiyar wani, ko kuma a juya kwakwalwar mutane, abu ne da za a cutar da wani ko saban Allah, wannan haramun ne kaulan wahida. Amma idan mu'amala ta kasance ta neman ilimi ne ko ta neman magani da za a yi amfani da shi, babu wani guri kaulan wahida da aka fito aka ce ka yi mu'amala da aljanu, idan dai ta kasance mu'amalar za ta taimaki mutane a ɓangaren addinin su ko a ɓangaren lafiyar su, kamar yadda ya bayyana a cikin wannan hadisi na Abu Hurairah. To kuma Allah yana ƙara bayani a nan gurin cewa an kora aljanu zuwa wuta da mutane. Akwai ayoyi da yawa da suka nuna cewa aljanu za su shiga wutar jahannama, kamar yadda Allah ya ce la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Shi Allah ya ce lalle sai na cika wutar jahannama da mutane da kuma aljanu. To aljanu in suka shiga wuta, akwai aljanna za su shiga aljanna. Nan ma malamai suna bayani cewa aljanu ba a samu wata aya sarihiya a fili da ta nuna cewa za su shiga aljanna ba, kamar yadda Allah ya ce yadkhuluna aljannata, mutane za su shiga aljanna, ayoyi daban-daban. Su aljanu an faɗi za su shiga wuta, amma ba su faɗi aya dalla-dalla da ta nuna cewa aljanu za su shiga aljanna ba. Amma malamai sun ce akwai ayoyi da suka ishara wanda idan aka duba bayan abin da ayoyin suke nufi, za a ga aljanu su ma za su shiga aljanna, kamar yadda Allah ya ce wa inna minnal muslimuna wa minnal qasitun, a cikin mu akwai musulmai akwai kuma azzalimai. Wa man aslama, wanda suka shirya suka musulunta, fa ulaika taharraw rashada, wannan sun dace sun kintaci shirya. Wa amal qasituna, amma azzalimai, fa kanu li jahannama hataba, za su zama yan wutar jahannama ne, wato hatsabin wuta, makamashinta. To saboda haka wannan aya ta nuna cewa a cikin aljanu akwai nagari akwai kuma fasikai, kuma Allah ya ce fasikai za su tafi ta jahannama. Amma kaga tunda an ce akwai wanda suke musulmai, kaga musulmai a lahira ai guri guda biyu ne, ko dai wuta ko aljanna. Tunda an ce ga azzaluman aljanu za su tafi wutar jahannama, kuma an ce akwai salihai, to duk da yake ba a ce sun shiga aljanna ba, amma ai a lahira guri biyu ne, ko dai mutum ya tafi wuta ko kuma mutum ya tafi aljanna. Saboda wannan ishara cewa su ma aljanu za su shiga aljanna, tunda su ma an ɗora musu nauyin da aka ɗora mutane na su ba Allah, su yi sallah, su yi azumi, duk dokokin da Allah ya ɗora wa mu'mine mutane, su ma aljanu an ɗora musu. To wanda kuma yi wannan ƙa'idoji da dokoki, Allah zai saka masa, kamar wanda ya kauce a cikin su Allah ya tafi wuta, to wanda ya bi Allah a cikin su shi kuma zai shiga aljanna. To saboda haka malamai sun ce amma babu annabawa da aka turo a cikin aljani, babu wani annabi aljani, sai dai akwai masu gargaɗi wanda suke bayan Allah ne, salihai wanda suke bi guri guri su ne wa aljanu wa'azi, kamar yadda Allah yake faɗa, falamma qudiya wallahu ila qaumihim munzirin. Aljanna da suka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatu Qur'ani, suke ce mun ji an saukar da wani littafi bayan Annabi Musa, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, mun ji wani littafi an saukar da shi bayan littafin Annabi Musa wanda bai gaskiya ne littafin nan. To da suka gama jin Qur'anin sai suka koma gurin ƴan uwansu su ne musu wa'azi, suna kiran su zuwa ga addinin musulunci. An ce akwai munzirun, masu gargaɗi, masu wa'azi, masu da'awa a cikin aljanu, amma babu wani annabi da Allah ya turo shi mala'ika aljani. Annabawan da aka turo na mutane Su ne dai annabawan da suke wa aljanu kira zuwa ga Allah subhanahu wataala. To saboda haka wannan shine abin da ayoyin Qur'ani suka nuna cewa akwai, kamar yadda Allah ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, babu wata al'umma face an tura mai gargaɗi a cikin su. Suka ce akwai masu gargaɗi, masu kira zuwa ga Allah, amma ba annabawa ba ne. Kuma aka ce aljanu idan sun shiga aljanna, to su ya za su yi rayuwarsu? Za mu riƙa ganin su ne aljanna kamar yadda ba ma ganin su a duniya, ko za su yi rayuwarsu ne daban kamar yadda suke rayuwarsu a duniyan nan daban? Kuma ya suke jin daɗin aljanna, abinci suke ci, ko za su zama kamar mala'iku ne, tunda su jikinsu iska ne, za su rinka cin abinci ne kamar yadda muke aljanna, mu ci mu sha, ga mata, ga abin da muke so, ko kuma za su yi rayuwa ce irin ta aljanu wanda za su zama suna wurdi ne, tasbihin Allah da girmama Allah da wato ambaton Allah subhanahu wataala? Wannan Allah shi ya bawa kansa sani, amma tabbataccen zance shine aljanu za su shiga aljanna, tunda an ɗora musu nauyin bin Allah. Wanda suka ba Allah za su shiga, wanda kuma ba su shiga Allah ba za su tafi wutar jahannam.
وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan, haka muke jibinta shashi na azzalimai da wani shashi, bima kanu yaksibun, da abin da suka kasance suna tsororota na laifuka. Saboda haka Allah ya nuna masa wani azalimi da ya kawar su ke zalunta mutane, Allah zai sallada masa wani azalimin wanda shi kuma zai zo ya maganin sa. Saka duk wanda yake cutar mutane, yake zalunci a cikin mutane, har sai da za a yi da shi a nemi bakar addu'a, to kana nan da za ga wani an samu wani babban azalimin, wani mugun da zai zo ya kashe shi. Kuna ji da ake labari a cikin dajin nan, aka ce waɗansu masu kidnapping ɗin nan, sai wata Allah ya haɗa faɗa tsakaninsu, kullum sai a samu waɗansu yara su bore, sai ga sun kashe manya. Haka to duk wani azzalimi da yake cutar mutane a kowane ɓangare, Allah zai kawo azzalimin da zai maganin sa, ya isa da mutane sharrinsa. Sai Allah ya gama haɗa azzalimin gabaki ɗaya, sun gama halaka junansu mafi yawansu, sai kuma Allah ya ƙarar da su gabaki ɗaya, kuma ya tara su ya musu hukunci. To saka duk wani wanda yake azzalimi, yake cutar mutane, iyakarsa tana kusa, ko a hannun azzalimai yan uwansa, ko kuma Allah ya kawo wani azzalimi daga wani gefe guda ya zo shi kuma ya halaka shi. Kamar yadda Allah ya ce ƙarshen azzalimai yana hannun azzalimai, kamar yadda Hausawa suke cewa duk makaci maza maza kan kashe. Duk wanda yake kashe mutane yake abin da, to a cikin irin waɗannan mutane za a samu wani wanda zai halakar da shi, saboda Allah ya san mana da shi sana.
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Allah ce ya ma'asharal jinni wal ins, ya ku taro, ya jama'an mutane, aljanu da mutane, alam ya'tikum rusulun minkum, a yanzu a cikin ku manzanni ba su zo muku ba, ya qussuna alaikum ayati, wanda suke karanta muku ayoyina, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, kuma suke gargaɗin ku cewa akwai wannan rana da za ku haɗu da Ubangijinku. Qalu shahidna ala anfusina, suka ce Ubangiji mun shaida akan kanmu cewa annabawan nan sun zo mana kuma sun kira mu. Wa gharratumul hayatud dunya, rayuwar duniya ta ruɗe su, ba su ba Allah ba. Wa shahidu ala anfusihim, kuma suka shaida a kawunan su, annahum kanu kafirin, cewa sun kasance kafirai wanda suka kafirce wa Allah subhanahu wataala a cikin rayuwarsu ta duniya. Wannan Allah yana kafa hujja ne ga mutane da aljanu ɗin nan cewa an turo musu annabawa, sun zo sun kira zuwa ga Allah, amma ba su imani da su ba, suka shagala da rayuwar duniyarsu. To gashi hujja ta tabbata akan su, kuma sun shaida cewa annabawan sun zo, wanda Allah ya faɗa cikin suratul mulki, a qalu bala qad ja'ana nadhir fakadzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Idan aka jefa su wuta, sai masu gadin wutar su tambaye su, alami a cikin nadhir, mai gargaɗi bai zo muku ba, mutane da aljanu? Qalu bala qad ja'ana nadhir, suka ce haka zancen yake, mai gargaɗi ya zo mana, fakadzabna, muka karyata, wa qulna ma nazzala Allahu min shay, muka ce Allah bai saukar da komai ba. To in antum illa fi dhalalin kabir. To kaga wannan zancen Allah yake kare mana. To kuma wa shahidna ala anfusina, sun shaida wa kansu cewa annabawan sun zo, amma duniya ce ta ruɗe su, ba su imani da su ba, suka karyata wannan annabawan, kuma suka shaida wa kansu cewa annahum kanu kafirin, cewa sun kasance su kafirai ne. Saboda Allah subhanahu wataala baya azabtar da bawa sai ya, saboda kada bawa ya ce zalunce shi. Li Allah ya kuna lin nasi Allah hujjatu, saboda kada mutum ya samu hujja ya ce Allah an mai zalunci. To Allah ba wanda zai shiga wuta sai ya kama kafa maka hujja cewa an turo maka annabi, annabi ya zo maka, annabin nan ya maka wa'azi, annabin nan ya mun bi akai, sai mutum ya ce ya kafirce ko ya izgili ko ya takabburanci. Shi yasa wannan ranar alƙiyama ma duk wanda za a mai azaba zai musu, sai Allah ya rufe bakinsa, sai ya kasance hannun mutum da kafarsa su ne za su yi mutum shaida. Hannu ya ce abin da mutum ya yi na laifi, sai hannu ya ce ni na je na taɓa wannan laifin. Idan gurin saɓon Allah mutum ya je, sai kafarsa ta ce ni na taka na je gurin. Duk wani gaba ta jikin mutum da ta yi wani laifi, to za ta faɗa ta ce ita ta yi wannan laifin. To kaga an samu hujja. Shine mutum zaka je yana cewa wa qalu lil juludihim lima shaytum alaina, sai su riƙa cewa da fatin su, me yasa za ku shaida akan mu bayan za a kai mu wuta gabaki ɗaya? Sai su ce Allah da ya ba ku dama ku kai magana shine ya ba mu dama muka yi magana. To saka Allah baya zalunta bayan sa, duk wanda za a yi mai hukunci sai an tabbatar masa da dalili ya amsa cewa yayi wannan laifin, sannan za a kai shi wata jahannama. Wa shaidu ala anfusihim, suka yi shaida akan kankin su kansu cewa annahum kanu kafirin, cewa sun kasance su kafirai ne, kuma Allah ba zalunta sai ba. Na'am.
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون.
Allah ya ce wancanan ka wannan hujja da aka kafa musu, Allah mai kun rabbuka muhlikal qura bi zulmin, saboda Ubangiji kai ya kasance mai halakar da alƙaryatu ne da zalunci, wa ahluha ghafilun, mutanen suna rafkananu ba su yi laifin komai ba. Allah baya halakar da mutane sai sun yi laifi, kuma baya kama su da wannan laifin sai an turo musu annabi ya gaya musu wannan abin haramun ne, sun ƙi barin wannan abin, sannan a kafa musu hujja. Haka Allah yake, Allah baya zalunci. To kuma duk haka lamarin yake tun daga farkon duniya, sai Allah ya turo mutane annabi ya zo ya kafa musu. Akwai malamai da suke bayanin ahlul fatra. Ahlul fatra su ne wanda mutane da suka kasance annabtar da aka turo ta ƙare, kuma annabi bai zo ba, babu addinin ya, wato addinin ya indirasi ya shafe, babu shi. Kamar tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai shekara wajen 600. To wannan shekara 600 kiristoci sun juya addinin, an da ana ta kashe su har ya kasance Roma suka addinin suka cakuɗa shi ya zama wato na abu daban ba addinin ba. To kuma ƙasar Larabawa da suna kan addinin Annabi Muhammad Annabi Ibrahim alaihi salam, to su ma shekaru yasa addinin ya ɓata babu shi. To saka a kowannen ahlul fatra ɗin wanda aka samu yankewa tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa, shi ma akwai shekaru dubanne da yawa wanda shi ma addinin ya zo ya kasance babu shi. To al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya mana katanga ya kare mu da irin wannan fatara din. Shine manzo Allah yake faɗa, yake cewa Allah subhanahu wataala a duk shekara 100 yana aiko wani mujaddadi wanda yake jaddada addinin musulunci a cikin al'ummarsa. Inna Allah ya ba'athu ala ra'si kulli mi'ati sana. Akan duk shekara 100 Allah yana turo mujaddid wanda zai jaddada wa mutane addinin tun daga bayan manzo Allah. Malai sun yi magana da yawa su waɗannan mujaddidan. Waɗansu sun ce su ne wanda suka zo tabi'ai bayan manzo Allah, waɗansu ce su ne wannan malamai da ake zance su Maliku, su Shafi, waɗansu ce ana faɗan dai suna da yawa daban-daban mujaddadai da waɗansu kuma sa faɗan shehunan su ce su ne. To amma abin da ya tabbata, Allah da ya faɗa ce duk shekara 100 Allah zai turo wani mutumi wanda zai zo ya jaddada addinin musulunci, saboda kada a samu fatara. Fatara ita ce cewa addinin ya zo ya yanke, ilimin ya ƙare, a juya shi ya zama wani abu. Amma idan Allah yana turo mujaddadai, za su riƙa da mutane kan hanya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamar yadda addini yake. To kuma kaga har ya zo ya kasance babban mujaddadi zai zo shine Al-Mahdi, wanda zai zo ya kashe, ya zo ya jaddada addinin musulunci, ya ɗaukaka musulunci, ya mai da shi kan hanya ta farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar. To mu a musulunci Allah ya kiyaye mu daga wannan fatara, ba za mu samu wannan yankewa addini ba, ya kasance an bata kamar yadda mutanen farko suka bata bayan tafiya annabawan nasu. Na'am.
ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون.
Allah ya ce wa likullin darajatun mimma amilu, kowanne daga cikin su akwai daidai darajarsa, daidai aikinsa. Wa ma rabbuka bighafilin amma ya'malun, Ubangijinka ba mai bari ba ne ba, ba mai rafkana ba ne ga abubuwan da suke aikatawa. Allah zai tara kowa kuma zai kowa hukunci da hisabi akan abin da ya aikata. Kuma wannan darajar da Allah yake faɗa, kowa daidai darajarsa, daidai aikinsa, haka abin yake a aljanna. Wanda ya kasance yayi ibada da yawa, yayi karatun Qur'ani da yawa, yayi azumi da yawa, yayi istighfari da yawa, ba za ka haɗa shi da wanda bai wannan irin wannan ibada tasa ba. Wanda kuma ya kasance ya yi saɓon Allah da yawa, ya kashe mutane, ya yi abubuwa, ya yi zinace zinace, ya yi barna da yawa, ya yi shi ma lalacewarsa a cikin wuta ba za ta zama daidai lalacewar da bai irin waɗannan ɗin ba. A cikin wuta ma, wuta ita kanta wato matsayi matsayi ne a cikin wutar. Allah yana cewa Alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi zidnahum azaban fawqa al'azab. Wannan wanda suka kafirci suka kuma kange mutane gaban tafarkin Allah, za a ƙara musu azaba fiye da azabar da wuta suke ciki saboda abin da ya kasance suna aikata. Kuma Allah ya gaya mana a cikin wuta akwai addarkil asfal, akwai wani can gidan ƙasa a can wutar jahannama wanda can ƙasa ƙasa ne, wanda wannan manyan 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 gaggaggan kafirai da munafikai su ne a ciki. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, suna wannan gidan ƙasan na cikin wutar jahannama. Aljanna kuma na an gaya mana daraja daraja ce. Akwai jannatul firdaus wanda sai ka rinka hango shi a can sama kamar yadda kake hango taurari, haka za ka rinka hango wani a cikin aljanna ko na ciki. Daidai darajar mutum, daidai darajar sa cikin aljanna. To a duniya ma haka ne, daidai aikin mutum daidai abin da za ka samu. Wanda ya ƙoƙari ya dage da karatu za ga ya samu ilimi fiye da wanda bai ba. Wanda ya dage da harkar kasuwa ya ƙoƙari za ga ya samu wanda bai kai dagewarsa ba. Duk harkar da ka dage kai ƙoƙari, Allah zai baka daraja daidai wannan abin da za ka yi, saboda Allah baya son ci ma zaune. Allah baya son ci ma zaune. Duk abin da kaga mutum yayi nasara a duniyar nan, to aiki ya tashi na wani abu. Idan karatu za ka yi ka dage kai karatu kullum kana karatun awa 10 ko kana karatun awa 12, ba za ka yi daidai da wanda dan nazarin sa awa 1 awa 2 ba ne ba. Idan kasuwa kake yi, wanda ya dage ta aiki ya je gurare daban-daban bai zauna ba, ba zai zama daidai da wanda ke zaune a guri ɗaya ba. Haka daidai aikin da kai, daidai ruwa daidai ƙurji. Kowane abin da Allah ya saka ka, iyakacin ƙoƙarin da kai ka dage a gurin, iyakacin ƙoƙarin darajar da zaka samu kenan. Shi yasa addinin musulunci kullum Allah ya ce qul i'malu, ku tashi ku yi aiki. Addinin musulunci ba ci ma zaune ba ne ba. Allah baya son ci ma zaune. Allah ya ce kullum ku tashi ku yi aiki, duk abin da kake akai. Idan karatu ne ka dage ka karatun nan, idan kai manomi ne ka dage da harkar noman nan, idan kai dan kasuwa ne ka dage da harkar, duk inda Allah ya ajiye ka, ka tashi kai aiki a wannan ɓangaren, saboda daidai ƙoƙarin ka daidai abin da zaka samu. Wali kullin darajatun mimma amilu, kowa daidai darajarsa daidai aikin da yayi. To shine Allah kuma ke ba Allah ba bari bari ba zai bar abin da ake aikatawa na laifi ba, ko Allah zai masa hukunci a cikin ayyukan da yake na yau da kullum. Na'am.
وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين.
Allah ce wa rabbukal ghaniyyu dhur rahma, Ubangijinka Allah shine mawadaci kuma abucin rahama ga bayinsa, ga halittarsa ga baki ɗaya. In ya sha yuzhibkum, Allah idan ya so sai tafi da ku, wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha, kuma ya mai ga bayan ku abin da ya so na halitta, kama an sha'akum, kamar yadda ya faru ku min zurriyyati qaumin akharin, ya faru ku da zuriya waɗansu mutane daban wanda sun riga sun tafi. Wannan Allah yana gaya mana wadatarsa ta arziki. Allah mawadaci ne, baya buƙatar mu a ce rayuwar duniyar nan yayi mu ne da mutum ya zaman duniya, ko yayi mu ne da mu bauta masa saboda ya so da zai bauta masa, ko yayi mu ne da ɗebe kewa da mu. Allah mawadaci ne. Wa man kafara fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin. Duk wanda ya kafirci, Allah mawadaci ne ga barin halitta. Allah ya baya buƙatar kowa, baya buƙatar komai a cikin kayyumiyarsa, a cikin tsayawarsa. Da kai da babu kai daidai ne. Allah kuma abokin rahma ne ga bayinsa, ga halittarsa ga baki ɗaya. Kamar inda ilimin Allah ya kewaye komai, haka rahma Allah ta kewaye komai. Duk inda zaka shiga sai ka ga rahma Allah. Idan ka ɗauki kanka, Allah ya halicce ka a duniya, ba kai ka roƙe shi ba, ya kawo ka duniyan nan, ya samar da kai, ba kai ka roƙi Allah ka ce Allah ka samar da ni ba. To kuma Allah da ya samar da kai ya saka a cikin ƙasar musulmai, ka tashi musulmi, da Allah ya ga dama ba zai ka ba baki ɗaya. To yin ka aka yi maka rahama da kuma yi ka musulmi, da ya ga dama sai buga ka a can wata ƙasa ta kafirai wanda ba ka taɓa jin addinin musulunci ba, ka taɓa karanta Qur'ani ba. To duk inda kake akwai rahama Allah tare da kai. Allah ya ce in ya sha yuzhibkum, idan ya ga dama sai ya tafi da ku, ya kuma maye ku da waɗansu mutane da abin da ya so bayan ku. Allah yana gaya mana yanda ya ban bayan ya samar da mu, kuma ya ban mu, da ya ga dama da sai ya tafi da mu. Kuma ka duba inda Allah yake tafi da mutane, ko akwai marhala da ake tafi da shi. Wani tun a cikin mahaifiyarsa kafin ya zo duniya za ka ji an yi barinsa ya mutu, bai ma zo duniya ba. Wani kuma sai ya zo duniya tun yana yaro sai a ce yaro ne ya mutu. Wani kuma sai kun taso da shi shekara 10 kaza sai ga an ce shi kuma ya mutu. Wani kuma a bar shi sai ya tasa ya kai 40 ya mutu. Wani kuma sai ya tsufa tukub tukub. Amma duk wanda Allah ya ga dama zai tafi da shi, ba wanda ya zama wa Allah larura. Malamai suka ce idan kana so ka san matsayin ka cewa kai dan adam ba komai ba ne ba, ka duba mutane wanda suke kamar ka ko wanda suka fi ka aka tafi da su kuma ba abin da ya canja a duniya. Idan shekaru kake zaka duba akwai sa'o'inka da suka tafi da kai. Idan kana ji kai a sarki ne, ka duba sarakunan da aka tafi da su ba abin da ya canja. Idan kai mai dukiya ne, ka duba dukiyar da aka tafi da su ba abin da aka daina.
Idan kai malami ne, ka duba manya-manya malaman da aka tafi da su, ba abin da ya canja. Saboda haka kai ba komai ba ne, Allah yana da biliyan irin ka. Saka da kai da tsakuwa daidai kuke a gurin Allah. Saka baka da wani aiki sai ka ba Allah. Idan Allah ya ga dama zai tafi da kai, a daina ma zancen ka, a je a kai ka makabarta, a manta da kai, wanda ma ya san ka shi ma ya kare. Saboda haka Allah zai iya tafiya da ku idan ya ga dama, ya zo kuma da waɗansu mutane wanda suke ba ku ba, kamar yadda aka tafi da iyayenku. Yanzu mafi yawan mutane yana da shekara 10 20 sai ga mutum babu iyayensa, ba babarsa, ba babansa, shi kaɗai ya rage. Kaga Allah ya samar da kai waɗansu mutane su kuma ya tafi da su. To kai ma baka zai samar da waɗansu a cikin mutane, ya zo ya tafi da kai babu kai. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mulki istighfari, cewa ba da ban kuna zunubi ba kuna istighfari, da sai Allah ya tafi da ku gabaki ɗaya, ya zo da waɗansu mutanen da za su riƙa istighfari. Laula annakum tuznibuna wa tastaghfirun, ba da ban kuna yin zunubi ba kuna neman gafar Allah, da sai Allah ya tafi da ku, ya zo da waɗansu mutanen da su riƙa yin istighfari idan sun saba wa Allah. To saka halitta ba komai ba ne, Allah ba mu zama masa larura komai ba. Idan ka ba Allah, ka ba addinin musulunci, ka tsira, ka hau jirgin annabi Nuhu. Wanda bai hau ba, ka tsaya kana gefe, jirgi zai tafi baka, kai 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 asara. Na'am.
إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين.
Allah ce in ma tu'aduna la'at, duk abin nan da ake muku alkawari, ake gaya muku cewa mutuwa za ta zo, akwai hisabi, akwai tashin alkiyama, akwai aljanna, akwai wuta, duk abin da ake gaya muku la'atin, wallahi mai zuwa ne. Wata za a wayi gari ga duniyar nan za ka ganka a cikin kabari, in ka cikin kabari za ka farka, sannan za ka duk labarin da ake gaya maka kai ganau ne ba jiyo ba ne ba, abin zai zo. Kuma kamar haka ne za ga an tashi alkiyama, an zo an tsaya ana yi mutane hisabi, kamar da Allah yake cewa wa yawma nahshuruhum ka'an lam yalbasu illa sa'atan minan nahari yata'arafuna bainahum. Za a zo, Allah ya ce ran da muka tashe su, aka zo za a yi musu hisabi, sai kaga mutane suna ganin kamar wato kwanaki suke a duniya. Kana ganin kana tsaye a rasatil kiyama, kana ganin wani, wannan ai wani ne, wannan ai wani ne, kowa gashi nan kana gani, kana cewa kuna gane junanku, kuna sanayya tsakaninku, kamar yadda ake a duniyar nan, kana ganin wannan, kana ganin wannan, haka to alƙiyama za ta zo ta tsaya, ya ta'arrafu na bainahum, suna sanayyar juna, kowa za a gan shi, kuma za a ga kamar ba a zauna a duniya ba, abin gaskiya ne zai zo. Akwai wani mutumi dama kafin zuwan musulunci wanda shi bai riske manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yana zagawa, shi Allah ya jefa masa wato sanin hakika cewa lalle duniyar nan za ta ƙare, wanda yake cewa wa kullu ma huwa atin at, duk abin da aka gaya muku zai zo fa zai zo. Me yasa ni ina mamaki rayuwar da sai daga mutane sun mutu ba sa dawowa? Mali aran nasu yadhhabun wala ya'udun, ina ga mutane sa tafi a tabbata su makabarta, shikenan kuma ba su dawo ba, sun tafi kenan. To sa ina mamaki rayuwar da kullum yana cikin limauta kuma babu annabta a lokacin, amma shi ya ce yana mamakin duniya cewa fa lalle fa ga rana tana haske, da daddare ta ɗauke wata ya fito. Saboda haka abin nan fa me yake faruwa ne? Kuma na ga ana kai mutane, mutum ya zo ya rayu kurin sai a kai shi abin da shi, shikenan ya tafi ba zai dawo ba. Kai lalle akwai wani abu da ba mu sani ba. A lokacin ba annabta, amma kullum yana gaya wa kansa wani abu. To kuma wanda Allah yake gaya mana inna ma tu'aduna la'atin, cewa tabbas abin da ake gaya muku ɗin nan wallahi zai zo, wa ma antum bi mu'jizin, kuma ku ba masu gajiyarwa ba ne ba, ba ku isa komai a gurin Allah ku gajiyar da shi ba. Duk abin da ake alƙawari gaskiya ne, kuma za mu ku hisabi akan sa. Na'am.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون.
Allah ya ce ka gaya musu qul ya qaumi i'malu ala makanatikum inni amil, cewa ya ku waɗannan mutane ku yi aiki a bisa hanyar ku inda Allah ya ajiye ku, inni amil, ni ma zan ci gaba da aiki inda Allah ya ajiye ni. Fa sawfa ta'lamuna man takuna lahu aqibatu dar, da sannan za ku san wanda yake da ƙarshe mai kyau tsakanin ni da ku, innahu la yuflihu zalimun, haƙiƙa lamarin da sha'anin cewa azzalimai ba sa tsira, ba sa kuta daga azaba Allah. Wannan ayar Allah yana gaya mana wanda ba su imani da manzon Allah ba suke gani kama an kan gaskiya suke, to su ci gaba akan wannan abin da suke na aiki. Kai ma kuma Rasulullahi ka gaya musu, kai ma zaka ci gaba da abin da kake yi. Za a zo alƙiyama ne, idan an zo alƙiyama za a ga waye akan gaskiya, za a ga kuma waye akan ƙarya. Azzalimai dai ba tsira da azaba Allah ba. Shine waɗansu mutane suke cewa to ya za a ce kafirai su ci gaba da abin da suke yi, ni ma zan ci gaba abin da ake. Ai wannan ba abin mamaki ba ne, kamar yadda addinin musulunci gaya masa ne, lakum dinukum waliya din, ku je ku riƙe addinin ku, ni ma riƙe addinin ku. Ba dan addinin naku gaskiya ba ne ba fa, sai dai tunda kun yi taurin kai, kun ki ku imani, an ga muku duk dalilai, To ku ci gaba da abin da kuke yi, ni ma na ci gaba da abin da nake yi, za a ga wanda yake akan gaskiya idan mutuwa ta zo. Kuma tun a duniyar nan ma Allah yake bayyana wanda suke akan gaskiya. Zalunci da kafirci baya tabbata, lokaci kaɗan za ga ya ƙare, amma abin da yake tabbata shine gaskiya da addinin Allah. Yanzu kaga addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yanzu ana zancen shekara 1400, kullum addinin nan ƙara ɗaukaka yake, ƙara yaɗuwa yake. Yanzu ta kai ta kawo, su kafirin su suke faɗa da bakin su, babu wani addini da yake yaɗuwa a duniya kamar addinin musulunci. Musamman in kana duba kwamfuta kana ganin ƙasashen Turawa da ƙasashen har su China ɗin nan fa, da irin su Japan ɗin nan, ana samun wani sai Allah ya jefa imani sai ka ji musulmi. Yanzu akwai waɗansu musulmai ma daga Australia suke, mata da miji sun musulunta, suna ta yawo a duniya suna da'awa. Su sun ce akan wannan za su ƙarar da rayuwar su kira zuwa ga addinin musulunci. Saboda kullum addinin ƙara yaɗuwa yake yi, yana ƙara haske, ana ta ƙoƙarin a karya shi, ana kashe dukiya ruguza addinin musulunci, amma duk dukiyar ta zama asara ce, saboda shi addinin musulunci ya yi daidai da hankali. Duk kuɗin da kafirai za su kashe, innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Allah ya ce kafirai suna kashe dukiya don su batar da mutane gaban addinin Allah. Fa sayunfiquna, za su kashe wannan dukiyar, thumma takunu alaihim hasratan, sai kuma ta zama musu hasara, su ji zafin da sun mai gulabun addinin musulunci a rinjaye da su, ba su nasara ba kafara. An ce kuɗin su kafirai da suka je suka samu waɗansu mutane a ƙasashen Afirka, suka gina musu coci, suka gina, suka ba su kayan noma da abin da suke mutanen ƙauye kenan. A zo a gina muku asibiti, a gina muku coci, a sa muku lasifika, a sa muku sola, kuna ganin haske. To sai a ce duk Yesu ne ya kawo muku, musulmai yan uwanku makiyanku ne, saka ba sa son ku, sun manta da ku, suna can sun shagala da duniya. Saka mu muke ƙaunar ku, a ɗan yi muku asibiti, a kawo muku ɗan likita ne muku magani. Wannan abin sai ya kafirtar da wajen mutum 1000. To saboda haka suka gama kafirtar da waɗannan mutanen, to sai aka ce babban kafirin zai zo, in ya zo zai kira mutane kuma za a yi taro da shi. To shine ya zo suka gode masa akan abin da ya musu, sai yake cewa to yanzu mun muku komai, me kuke gani kuna buƙata yanzu, me ya rage abin da kuke buƙata? Mutanen garin nan suka je suka yi shawara, sai suka ce su yanzu ba abin da suke so sai a kai su Maka, wai su suke a kai su aikin hajji. To kaga da abin da aka biya zama asara, su suke a kai su Maka. To shine suka ce waɗannan mutanen akwai matsala, addinin na musulunci cikin zuciya yake shiga, gashi an wahala da musu komai, amma yanzu su shauƙi suke tafi Maka. To saboda haka kaga addinin musulunci a cikin zuciya yake, Allah ne yake jefa shi a zuciyar mutane, kuma Allah ne yake taimakon addinin nan, ba mu muke taimakon sa ba, saboda mun kasalance. In ka koma gefen nan na garin Kano ɗin nan, irin su Sumaila ɗin nan, akwai garuruwan da ba a shiga saboda an je an mai da mutanen gaba ki da kiristoci. Ko jiya akwai wani mutumi da ya turo ma wani abokin mu da yake tafiya, shi dama in azumi ya zo da awa yake fita, ya tafi can cikin daji yana kiran mutane zuwa ga addini, yana kuma wanda suka musulunta kuma yana koya musu. Wallahi ko jiya turo ma wani hoto a wani gari, garin wajen mutum 300 ne, amma musulman garin ga baki ɗaya ba su fi mutum 10 ba. Kuma an rasa wanda zai je gina komai saboda sun haɗa kansu. Akwai coci guda 4, amma sun haɗa kansu ba wanda ya shiga garin ya gina wani abu na musulunci. Wanda ya musulunta ma a garin sai kamar za su kore shi. An ce sai wata mata ce ta haɗa kai da masarauta da ƙarfin mulki, aka je aka gina wani ɗan ƙaramin masallaci da makaranta da gidan malami. To a nan gurin yake sauka. To a gaskiya akwai aiki mai girma a gabanmu na addinin musulunci ɗin nan. Saka dole mu tashi mu dage, mu ƙoƙari, mu da'awa, kuma mu tashi mu aiki kamar yadda Allah yake ta faɗa mana, qul ya qaumi i'malu wa qul i'malu. Kaga ayoyi da yawa suke faɗa aiki, cewa a tashi ayi aiki. In an tashi aiki za a samu nasara. Kullun daraja to mimma amilu, kowa daidai ƙoƙarinka da kai aiki, daidai abin da ka samu. Allah baya son kasalalle, baya son surutu, kamar yadda manzo Allah yake faɗa, al-mu'min al-qawiyyu, mu'mini mai ƙarfi mai dagewa, khairun yafi alheri, wa habbu ila Allah, kuma Allah ya fi son sami da mu'mini da'if daga mu'mini rarrauna. Allah baya son rarraunan mu'mini, ka zo ka lafke baka aikin komai. Allah ya fi son jarumin mu'mini wanda zai tashi ya aiki, ya shiga cikin mu'amalar duniya. Idan kasuwanci zai kasuwanci, idan noma zai noma, abinda zaka taimaki mutane a cikin addini, to Allah ya fi son wannan mu'minin. Khairun ya fi alheri, wa habbu ila Allah, ya fi kuma soyayya zuwa ga Allah min al-mu'min ad-da'if, daga mu'mini rarrauna. Allah baya son ragwayen mutane. Wa fi kullin khair, manzo Allah ce kowanne akwai alheri a cikin sa. Allah ka datar da mu, ka sama satar mustaqim, ka shirye da wannan za mu ta da sati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kan ta kullu Allah kafa uku magabatan mu, Allah ya gafarta musu, mu kuma Allah ya kyautata namu zuwa. Fatiha da ayatul kursi. Wannan ƙasa ta mu Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da abin da lafiya za ta nema, abin da ya lalace na tsarin mulki da shugabanci da tsarin wato.
Lafiya da ƙarin ilimi da tarbiyya da tattalin arziki. Abin da ya lalace na tsaro, Allah ya gyara mana. Game da ƙasar mu, ƙasa wato da nutsuwa,